Assimi Goita da Ibrahim Traore za su kai ziyarar ban girma fadar shugaban ƙasar Nijar, ma'ana dai Abdurrahman Tchiani. To ko menene dalilin kai wannan ziyara tasu? To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Yanzu yanzu wata sanarwa ta musamman ta bayyana inda Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, da kuma Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, wanda za su kai ziyara fadar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, waɗanda dukansu suna cikin ƙungiya ne ɗaya, wanda suka kafa ƙungiyar tasu a matsayinsu na sojojin da suka yi wa ƙasashen nasu juyin mulki. Bi ma'ana dai waɗanda suka ƙwace mulki hannun gwamnatin demokaradiyya, wanda suka fara mulkin a ƙasashensu, wanda kowanne bayan wannan yayi sai wannan yayi, bayan wannan yayi sai wannan yayi, kowanne kashi daban-daban suka dinga yi wa ƙasashen juyin mulki. Wanda bayan da ECOWAS ta ce za ta yaƙe su, nan take suka haɗa kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan cewa ba za su bari a yaƙi ko ƙasa ɗaya daga ciki ba a cikin ƙasashen da suke mulka. Bi ma'ana dai ba za su bari a yaƙi ƙasar Nijar ba, kuma ba za su bari a yaƙi ƙasar Mali ba, kuma ba za su bari a yaƙi ƙasar Burkina ba. A nan take suka haɗa ƙungiya mai taken AES, wanda suka fita daga cikin wannan ƙungiyar ta ECOWAS, ma'ana dai ta gamayyar ƙasashen yammacin Afirka, wanda suka nuna ba sa tare da ƙungiyar ta ECOWAS ko kaɗan, kuma ba sa goyon bayanta da duk wani mataki da za ta ɗauka a dangane da tafiyar siyasanci da sauran abubuwa na yau da kullum. Wanda a yanzu haka muka hango ƙasashen za su je ƙasa ɗaya domin ganin cewa sun daɗa ƙarfafa zumunci wanda yake a tsakaninsu. Sai dai kuma mun ji wata fitarwa da shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu ya fitar akan cewa za a so a tara gamayyar ƙasashen domin samun yadda za a yi a samu a haɗa waɗansu dakaru na musamman waɗanda za su yi maganin ta'addanci, ba da nufin yaƙar ƙasashen masu mulkin soji ba. To ba mu san ko akan haka za su yi wannan haɗuwa ba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.